To alhamdulillah, sunana Adam Ahmad Maulud, kakakin hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano. To a Abubakar, ita hukumar zaɓe dama a kowane lokaci aka gudanar da zaɓe, to tana zama ba tare da ɓata lokaci ba, daga an ƙare wannan zaɓe ta ga ina ne ta nasara, ina ne kuma ta kurakurai. To daga cikin irin abubuwan da aka ga akwai kurakurai, to waɗannan su ne abubuwan da yanzu ake ganin za a ga canje-canje a wannan zaɓe na 2023. Daga ciki shine akwai maganar shi ita na'ura mai tantance yatsu na ainihin wato wanda zai kada ƙuri'a, wanda muke ce mata card reader. Ita wannan na'ura a baya an fahimci cewa akwai abubuwa kurakurai da dama, kuma yatsu kawai take ainihin wato tantancewa. Sai aka ce to masu matsalar yatsu, ko saboda noma ko saboda wasu aikace-aikace wanda ba a ganin ainihin wato hoton 'yan yatsun, me ya kamata a ƙara a kai? Sai aka ce to ya kamata a kawo na'ura wanda ko fuskar mutum ta gani za ta iya tantance shi kuma za ta iya gane wane ne shi. To saboda haka sai aka yi amfani da wannan dama, sai aka kawo ainihin wato na'ura wacce ake ce mata BVAS, Bimodal Accreditation Machine. Shi wannan mashin da shi muka yi amfani da shi, wacce na wannan na'ura da ita muka yi amfani muka yi ainihin wato wannan katunan zaɓe na bana ɗin nan da aka yi. Sannan kuma da ita ne za mu yi amfani da ita mu yi zaɓen 2023. Daga cikin waɗannan abubuwa da wannan na'ura take da shi wanda wacce na'ura ta da card reader ba ta da shi, shine ita za ta tantance ainihin wato mai kada ƙuri'a da tafin 'yan yatsunsa, wato fingerprint, sannan kuma da fuskarsa. In ta ga fuskarsa za ta gane cewa wannan Malam Abubakar ko wannan Malam Kwamar daga Freedom Radio. Saboda haka ba ɓata lokaci za ka ga ta tantance mutum. Kuma babban abin da take yi shine idan aka gama zaɓe, aka ainihin wato haɗa sakamakon zaɓe, to daga nan ainihin wato akwatin zaɓe, ita wannan na'ura za ta harba sakamakon wato wannan zaɓe na wannan akwati. Saboda haka wani abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Wannan muna ga cewa zai rage ainihin wato ainihin kurakurai da kuma wasu abubuwa da ake wanda ba su da kyau a guraren kada zaɓe, a ƙwace akwati, a fasa akwati, a ƙwace na'ura ko na abu. To wannan zai taimaka mana ya zama ko ka ƙwace ma ka ƙwace banza, saboda sakamakon ya riga ya tafi yanar gizo na ainihin wato hukumar zaɓe. Wannan yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da aka yi wanda kuma alhamdulillah muna an gwada shi a ainihin wato Osun, an gwada shi a Ekiti, kuma alhamdulillah an samu nasararsa ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, Malam Abubakar, shi magana inconclusive wato magana ce wanda ba a Kano aka fara inconclusive ba. Amma dai magana ta gaskiya, a Kano da mutanen Kano magana inconclusive ya zama shine wato ainihin maganganun yau da kullum, ba don komai ba saboda siyasar Kano ba daidai take da siyasar ko ina ba. Kuma ita kanta hukumar zaɓe ta Kano ba daidai take da hukumar zaɓe ta ko ina ba. Shi kansa PRO na Kano ba daidai yake da PRO ko ina ba. Saboda haka na tabbatar in akwai Freedom a Kaduna a Kano ma, to fa ta Kano ba daidai take da Freedom ɗin Kaduna da ainihin wato wani gari daban ba. Komai na Kano daban yake. Shi yasa ma aka ba Kano kirarin cewa tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. So magana ta gaskiya shine shi ita wannan na'ura muna fatan cewa ba ma na'urar kanta ita kaɗai ba. Ai daga cikin sabon dokoki da aka yi na dokokin zaɓe na 2022 ɗin nan da aka sa mana, shugaban ƙasa ya sa hale, wanda kuma su ne za mu fara amfani ko mun riga mun fara ma amfani da su tuni ba tare da ɓata lokaci ba. Shine maimakon a ainihin wato yi amfani da cewa idan aka samu matsala na an kashe zaɓe ko a wani akwati ko wani abu, a ce za a yi amfani da yawan mutanen da suka yi rajistar katin zaɓe. To za a sabuwar wannan doka ta 2003 shine za a yi amfani da yawan mutane da ainihin wato suka zo kada ainihin wato ƙuri'a su abun zaɓe ne, wato shine accreditation. Saboda haka muna ganin wannan Doka da aka yi ita kaɗai, muna fata insha Allahu tana ɗaya daga cikin abin da muke fata in Allah da ba za a sake ganin wani inconclusive. To a shi wannan mashin ai baya buƙatar intanet wajen tantance mutane. Baya buƙatar intanet. Abin da yake buƙatar intanet kawai lokacin da zai harba sakamakon zaɓe shi ne kawai yake buƙatar network, wato ainihin wato network a lokacin. Kuma abin ainihin wato dokar ta ba da dama cewa idan a wannan akwatin zaɓe ba a samu network ba, to sai a zakuɗa wani waje. Akwai ainihin wato daga akwatin zaɓe za ka tafi mataki na biyu na karɓan zaɓe, shine ainihin wato registration area. To idan an samu abin nan a network a nan, shikenan sai a harba. In ba samu ba daga nan ainihin wato a wajen, to kuma za a tafi local government, kuma ƙaramar hukuma, da nan kuma za a sake karɓan mataki na biyu na sakamakon zaɓe. To duk kafin wannan lokaci muna fatan cewa za a iya gwargwado, kuma hukumar zaɓe tana iya ƙoƙarinta, tana haɗaka da ainihin wato ita ma'aikata da take kula da harkar network na ƙasa gaba ɗaya, wato NCC, kuma suna daidai gwargwadon su, kuma akwai shawarwari da kuma ainihin wato alƙawura da suka hukumar zaɓe. Muna fata insha Allah. Kuma duk wannan gun da kake gani na na'ura ɗin nan, a kowace ƙaramar hukuma sai da muka yi ainihin wato gwaji, mun duba mun gani wani irin network ne ake samu a wannan waje. Saboda haka mafi aksari network ɗin da ake samu, to shi za mu yi amfani da shi a wajen wannan. Insha Allah muna fata ba za a samu waɗannan matsaloli ba, sai dai abu ne wanda dama sukan taso, ba yadda za ka yi da harkar network. Hukumar zaɓe ba ta da network a nanta, saboda haka ba yadda za ka yi. Hadiri kawai da ƙura da wani abu ba zai iya kawo rashin network, saboda haka ba abin da za mu iya wannan in ya taso. To alhamdulillah, magana ta gaskiya shine wannan na'ura a bimodal accreditation machine BVAS, shi ma wannan matsalolin za ta wanke su. Ba don komai ba saboda ita da kanta za ta irga yawan mutanen da suka zo. Ita za ta tantance katinka, ita za ta ɗau hotonka, sai ta gama duk abin da ya gama ita gama da kai tukuna, sannan ta ba da dama, sannan a je a baka ainihin wato takardar da zaka kada ƙuri'a da ita insha Allah. To alhamdulillah, Malam Abubakar, wasu abubuwan da yawa dama can akwai su, mutane ne ba san su ba, wasu kuma an samu ƙari. Shi magana ta ainihin wato fitowa a bainar jama'a ana neman wato muradin su akan takara da ake yi, to wannan abu ne wanda dama an riga an saba, kuma alhamdulillah shine yanzu abin da hukumar zaɓe take ciki. Ranar 28 da ta wuce ga watan can da ya wuce na ainihin wato Satumba, ai ya shine ranar da ainihin wato su shugaban ƙasa, masu neman takara na shugaban ƙasa da kuma sanatoci da kuma 'yan majalisu na tarayya suka fara ainihin wato ne fitowa a bainar jama'a suna neman muradin ainihin wato kujerun da suke takara a kai. Kuma insha Allahu ranar 12 ga watan wannan Oktoba ɗin da muke ciki, ina jin nan da sati ɗaya kenan, Malam Abubakar, shi kuma shine lokacin da 'yan takarkari ko kuma 'yan takara na kujerun gwamnoni da kuma ainihin wato 'yan majalisu na jihohi za su fara fitowa a bainar jama'a domin neman muradin ainihin wato a zaɓe su akan waɗannan kujeru da suke nema. To amma hukumar zaɓe bata bar su kara zube ba. Akwai dokoki da hukunce-hukunce wanda dama can wasu akwai su, wasu kuma babu su, an samu ƙari. Daga ciki shine ba za ka fito a bainar jama'a kana neman ainihin wato muradin su na kujerar da kake takara a wato kamfen ɗin nan a masallaci ba, ko a coci, ko a kasuwa, ko a ainihin wato cikin jirgin ƙasa, ko a tashar jirgin ƙasa, ko a tashar jirgin sama. Waɗannan wurare ne wanda kowane al'umma ɗan kowace jam'iyya yana wannan waje, shine ake cewa public places.
To ba a neman muradin mutane a public places, sai ka nemi keɓantaccen waje wanda jama'ar ka ne kawai za su zo ko kuma wanda yake sha'awa ya je. Kuma sannan ba a neman ainihin wato fitowa a ainihin wato a bainar jama'a a neman muradin su na su zaɓi ɗan takara ba, sai an sanar da hukumar ainihin wato kula da ainihin wato tsaro ta ƙasa, wato shine ta 'yan sanda. Sai ka rubuta a rubuce, ka gaya wa ainihin wato kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha cewa zan fito na yi ainihin wato neman muradin mutane lokaci kaza lokaci kaza. Asali ma ya kamata a ce a ainihin wato su waɗannan ainihin wato waɗannan political parties, wato shine su rubuta jadawali na ainihin wato fitowa su nemi muradin mutane akan 'yan takarkarinsu na ainihin wato waɗannan jam'iyyun siyasa nasu. Saboda haka dole a rubuta a rubuce, kuma dole a sanar da hukumar zaɓe ta ƙasa. A sanar da hukumar zaɓe saboda ita ma za ta sanar da turawan zaɓen su na ƙananan hukumomi cewa wane zai fita ya je nemi muradin mutane na ainihin wato kujerar da yake nema. Saboda haka a je a ainihin wato duba a gani, a saka idanu a kai. Kuma kamar yadda na gaya maka shine kuɗi kansa da za ka kashe wajen zuwa gidan talabijin ka nemi muradin mutane, programs nawa za ka yi, nawa za ka kashe. Zuwa gidan rediyo, Freedom Radio, program nawa za ka yi, nawa za ka bayar kuɗi a program saboda ainihin wato tallanka. Sai ka gaya wa hukumar zaɓe saboda me? Saboda ta san me ya kamata ka kashe. Saboda kowa an ayyana masa ga abin da zai kashe: shugaban ƙasa, sanata, ɗan majalisar tarayya, gwamna da kuma 'yan majalisu na jihohi, kowa da akwai abin da ya kamata ya kashe. Idan ka ainihin wato tsallake wato kashe kuɗin da ya kamata ka kashe akan neman muradin mutane, to akwai hukunci. Wanda ya kamata 'yan takarkari su sani. Kuma tuni mun riga mun tura musu da su da jam'iyyunsu na siyasa, mun tura musu ainihin wato dokoki na gudanar da zaɓe na 2003, 2023, mun riga mun tura musu, wato shine guidelines, duk mun tura musu na da shi. Kuma akwai Electoral Act, shine dokokin zaɓe na 2022 ɗin nan, shi ma mun tura musu suna da shi. Saboda haka yana da kyau su tsaya su karanta waɗannan abubuwa, saboda kar su yi abu kuma abu ya zo faru daga baya su ce ba sani ba. Yana da kyau su karanta su sani. Kuma muna jan hankalin ainihin wato gidajen rediyo da gidajen talabijin, kamar yadda kuke ba da haɗin kai a hukumar zaɓe ta ƙasa da ta jiha, ya kamata a ci gaba da ba da wannan haɗin kai. Idan ba dan da ku ba, gaskiya abubuwa ba su tafi yadda ya kamata ba. Kuma muna kira ga su kansu 'yan jam'iyyu ɗin da kuma shugabannin jam'iyyu da ainihin duk masu hannu da shuni akan gudanar da zaɓe su sanar da ainihin wato 'yan takarkari ɗin nan irin abun da ya kamata su yi, saboda akwai dokoki ƙwarai da gaske. To, magana ta gaskiya shine mutumin da ina jin a mataki na gwamna, idan ban manta ba, naira miliyan 1. Sannan ita kuma jam'iyyarsa da yake wanda ta bar shi bata taka masa burki akan wannan ba, naira miliyan 2. Wannan ina jin abin da zan iya tunawa kenan, amma insha Allah zan kiyaye, kuma in Allah yarda za mu sanar da kafafen labarai saboda su ƙara sanin waɗannan abubuwa ƙwarai da gaske. Kuma a ƙarshe, Malam Abubakar, muna jan hankalin mutane a je a karɓi katin zaɓe, a je a karɓi katin zaɓe, a je a karɓi katin zaɓe. Ba abin da mutum zai iya yi, ba wanda za ka iya zaɓa ba tare da kana da katin zaɓe ba. Duk yadda ka kai da son mutum, ba za ka iya zaɓensa ba sai kana da katin zaɓe. Yanzu haka akwai sama da katin zaɓe 300,000 a wato ƙananan hukumomi 44 na Kano waɗanda ba a karɓe su ba, kuma waɗannan katunan zaɓe na 2019 ne. Saboda haka muna jan hankalin mutane a je a karɓi katin zaɓe. Sannan kuma waɗanda suka yi ainihin wato yi katin zaɓe sabo ɗin nan a wata 3 da muka gama, to su sani cewa waɗanda suka yi a mataki na farko, zagaye na farko, da waɗanda suka yi a zagaye na biyu, wato wata 7 da ya wuce da sama da haka, to su sani cewa katin zaɓen su tuni Yana nan a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, su je su karɓi katin zaɓen su. Sannan waɗanda suka yi ƙasa da wata 7, wato wata 6, wata 5, to muna sanar da su cewa waɗanda suka yi wata 6, wata 5, wata 4 da ya wuce, to su ma katin zaɓen su ya zama wato ready, su je su karɓa a ƙananan hukumomi, domin dama a watan Oktoba ɗin nan za su karɓa. Su kuma waɗanda suka yi a zagaye na ƙarshe, to muna tabbatar musu da cewa wata 3, wata 2, wata 1 daga da ya wuce, to muna tabbatar musu da cewa wata mai zuwa insha Allah katin zaɓen su zai zama ready, je su karɓa. Hukumar zaɓe tana tabbatarwa al'umma gaba ɗaya cewa kowa zai samu katin zaɓen sa insha Allahu kafin ainihin wato zaɓe na 2023. Amma mutane su sani cewa duk mutumin da ya san ya yi katin zaɓe sau biyu, to fa za mu bar masa tsofon katin zaɓensa da bai ce mana ya ɓata ba, bai ce mana akwai gyara a kai ba, bai ce mana ya ƙoƙe ba, bai ce mana ya faɗi ba, za mu bar masa shi saboda mu mun gan shi a na'uranmu yana nan. Sabon katin zaɓe da ya yi kuma sai muka gan shi kai na biyu, saboda haka kayuwa biyu muka gan shi da shi, to mun cire wannan kayi na ainihin wato sabon katin zaɓe da ya yi, ba za mu ba shi ba. Wannan shine ake cewa ainihin wato an soke ainihin wato katunan zaɓe sama da miliyan 1 a ƙasa gaba ɗaya. Saboda me? Saboda an gan su cewa sun yi katunan zaɓe sama da ɗaya. Kuma doka ce ta za a iya cin tararka kuma za a iya ɗaure ka, kuma sannan shari'a za ta iya cin tararka gaba ɗaya biyu, a ci tararka ko a ɗaure ka. Saboda haka duk wanda yake da tsohon katin zaɓensa shine muhimmi ya kamata ya je ya ainihin wato ya kada zaɓe da shi. To tabbacin da zan bayar shine a ofisoshinmu na ainihin wato hukumar zaɓe na abin nan ƙaramar hukuma 44 a jihar Kano ana buɗe su daga Litinin zuwa Juma'a, kuma ƙarfe 9 na safe ake fara ba da katunan zaɓen nan zuwa ƙarfe ainihin wato 3 na yamma. Saboda haka muna sanar da mutane a yi ƙoƙari kuma a yi haƙuri a je. Idan ka je ka samu cincirundo na masu karɓa, babu yadda za ka yi, ka samu wani kafin ka je, saboda haka ka yi haƙuri. Irin waɗannan rashin haƙurin ne ya sa wasu da yawa ba su yi katin zaɓen nan ba. Saboda me? Saboda babu haƙurin a tsaya a yi. Kuma mutane suna da al'ada na duk abin da ake yin sa akan lokaci ba za a je a yi shi akan lokaci ba sai lokaci ya ƙure. Yanzu za ka ga ba za su je karɓan katin zaɓen nan ba sai a ƙarshen lokaci, shine lokacin da za su zo su yi cincirindo, kuma lokacin da ake irga kwanaki na rufe karɓan katin zaɓen. Saboda haka muna sanar da al'umma, kuma hakki ne na jam'iyyu na siyasa, kuma ina jan hankalin su ma kansu 'yan gidajen rediyo da talabijin, wato masu ainihin wato harkar media da kuma ainihin wato masu duk hannu da shuni a harkar gudanar da zaɓe, su sanar da al'umma don Allah su taimaka wa hukumar zaɓe wajen sanar da al'umma cewa a je a karɓi katin zaɓen da kuma a yi haƙuri. Kuma duk mutumin da yake da ƙorafi na magana ya je ba a bashi katin zaɓen nan ba ko ba a saurare shi ba, to hukumar zaɓe ta jiha a headquarter ta muna da littafi da muka buɗe wanda a ofishina ne nake kula da wannan littafi na karɓan ƙorafe-ƙorafen al'umma. Kuma na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a kowace ƙaramar hukuma ofishin hukumar zaɓe akwai baturen zaɓe. Idan ka je ka nemi baturen zaɓe ka faɗi ƙorafinka, ko kuma ka nemi mataimakin baturen zaɓe, muna da su guda uku a kowace ƙaramar hukuma, ka yi magana da shi ka kafa ƙorafinka, insha Allah wannan ƙorafi za mu ɗauke shi. Idan kuma akwai wani ƙorafi wanda kaga cewa ya kamata ɗan jarida ya sani, ko kuma ya kamata wani ainihin wato jami'an tsaro su sani, to wannan mu a shirye muke, muna so mu sani. Kuma insha Allah in akwai matsala za mu ɗau mataki akan duk wanda ya aikata wani abu wanda ba daidai ba. Da fatan Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu ga zaɓen 2000 da ainihin wato 23 lafiya. Muna godiya Freedom Radio, kuma muna ainihin wato jajinta, muna jaja, muna ainihin wato jinjina muku, kuma muna tabbatarwa da cewa Freedom Radio tana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da haɗin kai a ainihin wato hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.